'Yan bindiga guda 25 ne dai suka miƙa wuya tare da makamansu ga mahukuntan ƙasar Nijar a lokacin wani biki wanda majalisar jihar Agadez ta shirya a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez. Yau dai kusan shekaru da dama ne dai da matasan suka addabi iyakokin ƙasashen Libya da Algeria da kuma Nijar kin kanta ta hanyar tare-taren hanyoyi da ƙwace dukiyoyin jama'a. Abaka Jibrilla, mamba a kwamitin zaman lafiya na jihar Agadez.
Zaman lafiya ta fi komi, kuma kun gani za a Agadez shekarun da suka wuce, kun san akwai tashin hankalin da ta samu. Cikin tashin hankalin da ta samu, yana yiwa har yanzu akwai yawa-yawan makamai a cikin jiha. Kun san ya kamata ba kowa ba ya kamata yana riƙe da su. Wannan abubuwa su ne kamata kowane cikinmu ya yi kokowa don a zamana lafiya. Tunda zaman lafiya ya fi a komi a cikin jihar mu Agadez. A kwatanta musu cewa ai in mutum baya da aiki ma, in bindiga za doka, bai samu aiki ba, wannan ba aiki ba ne. Kenan rayuwa ya kamata a yi ta cikin zaman lafiya.
To sai dai hukumomi a Agadez sun baza jami'an tsaro akan iyakokin ƙasashen domin murkushe sauran 'yan bindigar da suka ki tuba. Injinura Malam Sani, shugaban da'irar yankin Arlit. Ya ce mun baza jami'an tsaro a ko'ina akan iyakokin ƙasashe makwabtanmu domin mu ga mun kawar da waɗannan ɓata garin da suka addabi jama'a. Kun san akwai 'yan bindigar da suke fitowa daga sauran ƙasashe makwabta, saboda haka ne ma za mu hana idanuwanmu bacci har sai mun kakkaɓe sauran 'yan bindigar da suka ƙi miƙa wuya.
On a forcé que actuellement ils sont en débandade.
To ko yaya al'umma ke kallon wannan miƙa wuyar da 'yan bindigar ke yi? Ga dai wasu daga cikin su.
To yau gaskiya mu muna ganin matsalar karuwa ne ta wata sabuwa ma ta zo. Kowa sai ya kama, saboda zaman lafiya shine aksari a Nijar.
Har yanzu da sauran rana akaba, har yanzu muna jin an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, rashin tsaro ne, kuma a ɗauki mataki wanda yake.
Masana harkokin tsaro na ganin akwai hanyoyi da dama da za a bi domin fitar da yankin Sahel daga har-haren 'yan bindiga masu ikirarin jihadi da ke ci gaba da karuwa. Tare da cewa ya kamata Nijar ita ma ta shiga yunkuri da duniya da sauran ƙasashen ECOWAS da AU suke yi na ƙwace makamman, don kusan duk barnar da za a yi da waɗannan makamman ake yin su.